أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد سيد الخلق أجمعين وعلى آله وصحبه والتابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. نعم.
ما يجادل في آيات الله إلا الذين كفروا فلا يغرك تقلبهم في البلاد. كذبت قبلهم قوم نوح والأحزاب من بعدهم وهمت كل أمة برسولهم ليأخذوه وجادلوا بالباطل ليدحضوا به الحق فأخذتهم فكيف كان عقاب. وكذلك حقت كلمة ربك على الذين
كفروا أنهم أصحاب النار.
الله أكبر.
Ma yujadilu fi ayati llahi, babu wanda zai jayayya da ayoyin Allah subhanahu wa ta'ala ko ayoyin Alkur'ani ko ayatul kauni, halittar Allah subhanahu wa ta'ala, illal ladina kafaru, sai waɗanda suka yi kafirci, su ne za su yi jayayya, su ƙi imani da waɗannan ayoyi, su ƙaryata, kuma sannan su ƙi imani da wanda ya zo da su. Saboda haka ya Rasulullah, kar ka damu in sun ƙi imani ɗin. Fala ya garurka taqallubuhum fil bilad, kada yawace yawacen su, su je wannan gari, su je wancan gari, yau suna waccan gari, kar ka ɗauka hakan kaman wani matsayi suke da shi a wajenmu. A'a, duk wannan istidraji ne. Fala ya garurka, kada wannan iruɗe ka. Irin waɗannan gurare waɗanda Allah ta'ala ya yi umarni da su, wanda duk wanda ya zo nan kafin ka zo dama Allah ɗin yana nan, annabin yana nan. Saboda daga wannan zama, zama ne ake yi da Allah da annabi da ku ake wannan zama. Su irin waɗancan mutanen ba su samu irin wannan darajar ba, su samu irin wannan ɗaukakar ba. Kullum suna tare da shaiɗan, kullum suna tare da iblis, suna tare da shaiɗanun mutane da kuma shaiɗanu irin na aljanu. To saboda haka wanda bai sani ba sai ita sha'awarsu, kamar irin yadda mutanen Ƙaruna suka yi sha'awar Ƙaruna, suna sha'awarsa bayan ya ce abin da Allah ɗin nan ya bashi, bayan an man nasiha, an mar wa'azi, Annabi Musa ya yi mar wa'azi, wannan dukiyar da Allah ta'ala ya baka, ka yi amfani da ita iri biyu, ka yi amfani da ita abin da zai gyara duniyar taka, abin da za ka ci ka sha da abin da za ka saka. Wala tansa nasibaka minad duniya, amma kuma wabtagi fi ma ataka Allahu daral akhirah, kuma ka nemi gidan lahira, ka nemi gafarar Allah, ka nemi aljanna ta Allah da wannan dukiyar. Amma ce ina, kar ka ce za ka riƙa barna, ya wace yawa ce, tafiye tafiye, ba ka zauna wajen karatu ba, ba za ka riƙa yin wurdi ba, za ka riƙa karatun ƙur'ani ba. Giya, dukiya ta mai da kai, ta bugar da kai. Wala tabghi fil, inna Allaha la yuhibbul mufsidin. Allah fa baya son masu barna fa. Qala inna ma utitu ala ilmin indi. Ai ilimin da wannan dukiya da kuke ta magana, kuke ta magana, kai Annabi Musa, ai ilimin da nake da shi ne na kimiyya, na ilimi na science. Saboda haka wannan ilimi shine ya fifita ni akan sauran attajirai wanda zan iya mayarwa da dutse zinare. Wannan shine. Amma kai ne wahala ta gumina Kuma ka zo ka riƙa cewa wai na riƙa ɗiba ina bai waɗansu. To Allah ta'ala ya ce to wai bai sani ba ne, ai akwai waɗanda suka gabace shi a tarihi, inda za a duba za a samu wanda ya fi shi ƙarfi, ya fi shi yawan dukiya, amma kuma ina suke? Duk da haka dai ka dawo taitayinka. Ina sai ma wato dan ya nuna ya kamba ma fakaraja ala qaumin fi zinati, sai ma yayi wani irin gangami cikin mutanensa, aka shi ya dawaki da abubuwan hawa na ƙawa, aka yi wa dawakin ado, shi ya ci ado da shi da jama'arsa, aka fito titi titi ana zagayawa irin zagaye ɗin nan, wato ya nuna irin dukiyar da Allah ya, wato yana yin fito na fito da Allah. To sai wasu daga cikin, to sai mutane suka rabu biyu a wannan kallon yadda ya fito ɗin. Waɗanda ya kasance ba su yi imani da Allah ba, ya kasance masu ra'ayi ne irin nasa, amma kuma ba su sami irin wannan matsayin nasa ba, sai suke fata ya laita lana misala ma utiya qarun innahu lazu hazzin azim. Da suka gani kai, inna lillahi, ina ma mu ma a ce Allah ya ba mu kwatankwacin abin da Allah ya bai wa ƙarunan nan, innahu lazu hazzin azim, kai Harun ƙarun nan lalle yana da babban rabo. To shikenan, sai kuma a ɗaya ɓangaren kuma sai masu ilimi daga cikinsu suke cewa wailakum, kai tanku, wannan magana da kuke bata dace ba. Sawabullahi, ladan Allah, khairun shine yafi ga wanda ya yi imani ya aikata aiki kyakkyawa. Ƙaruna bai imani da Allah subhanahu wata'ala ba, bai imani da abin da Annabi Musa yake mar wa'azi da shi, bayan fa musulmi ne fa shi, fa a ɓangaren fa Annabi Musa fa yake. Kamar a wajen mu zaka cewa wannan gashi attajiri ne sosai ko wani mai mulki ne musulmi, amma kuma ya haɗa kai da kafiri, ana cutar musulmin kuma har yanzu. Saboda haka waɗannan mutane suke wa waɗannan gargaɗi, sawabullah kai liman amana wa amila salihan wala yulqaha illa sabirun, amma sai waɗanda suka yi haƙuri. To fa ya gama fa wannan kenan fa, ko yana cikin wannan in ka ga fata zo to babu jinki, babu wani abu tsakani, ko tari babu. In ka ga fa haka sabna bihi, sai muka dilmiyar da shi cikin ƙasa, da shi da jama'a ta suka yi ƙasa da dukiyar tasa gaba ɗaya, ba abin da ya saura, ba a so da gidansa wa bidarihi. Wanda suke zuwa Masar ai suna zuwa suna ganin gida, ruwa ne yanzu gurin, filin yana nan har yanzu da ruwa kaman kogi ne. Faka sabna wa bidarihi wa ma kana min fi'atin yansuruna min, sai ka zan ba shi da wa'ansu da za su taimaka ma. Ashe duka ashe wato homar banza ce, bai isa komai ba. Asabal ladina tamannawna makanahu bil amr, sai waɗanda suke fatan jiya, suke fatan wai su samu matsayi irin nasa, wai ka Allah ya basu da liman sha min ibadi wai kadir wai ka annahu la yuflihul kafirun. Sai kuma suka zo suna ce amma wato lallai mun kuru, inda ba dan Allah ta'ala ya yi mana gyaɗar dogo ba la kusufa bina da hadda mu fa. To ko Allah bai ji wannan, ko bai ji magana tamu ba ne, inda saura kiris fa a hada da mu. Allah ya ta'ala ce tilka darul akhiratu, waccan wato ranar lahira ɗin nan, gafarar Allah, aljannar Allah, naj'aluha, muna sanya ta ne lillazina la yurina uluwan fil ardi wala fasada, ga waɗanda ba wai girman kai suke so su yi a duniya ba kuma ba barna ba, su ne Allah ta'ala yake baiwa lahira. Ko da kuma masu kuɗin ne, ai kuɗi wai ba ana ce wata ƙazanta ba ce. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ni'mal mal fi yadi ar-rajul salih, a hannun mutum wanda ya kasance salihi. In an duba za a ga kuma har yanzu wani malamai suna cewa wannan da ha da ma ɗin nan shi kuma har yanzu yana nuni ne cewa akwai sunayen Allah subhanahu wataala wanda wani ke farawa da ha, irin su alhamidu, wani ke farawa da mim, almajid. Saboda na tsatsakurowarsu suna da yawa wanda suka fara da ha'un da mimun ɗin nan.
Insha Allah a wajen ƙarshe sai mu bayanin su. Saboda haka abin da ya kamata mumini ya yi shine kar ya damu da duk wani da ya gani Allah subhanahu wata'ala ya ba shi dukiya ko ya ba shi wani mukami ko ya ba shi wata ɗaukaka, yana yin abin da ya ga dama. Shi kwa da kire ke samun ma ɗan abin da zai kai bakinsa, amma wancan bai ma san Allah ya yi ruwan tsirarsa ba, balantana ya taimaka masa. Almaji sai ya yi bara in an yi sa'a da kyar ibashi ₦20, amma idan wata kilaki ce ko wani ɗan daudu ne ko wani kawali ne ko wani mai annamimanci ne wanda zai ɗauko magana zai kawo masa, ko kuma a'a ana yin wani abu ko kiɗa ne ana neman taimako ko wani abu wanda bai shafi Allah ba ya shafi duniya, miliyoyi ne za su yi ta fitowa har yana rawar jiki. Wani lokacin sai ga kuma ɗan uwansa ne mai kuɗi, za ga ya ɗauki miliyoyi kuma wai ya kai masa. Ba ka gaya mana kwanaki ba yadda wani aka mulmule shi, biloniya ne, amma kuma wani shi ma ya mulmule kuɗi ya kai masa, wai ya je wai duba shi. Daga gidansa kafin gidan wannan ɗin fakire nawa waɗanda suke neman abin da za su yau ya wuce. Ai duniyan nan yanzu sai dai kawai Allah ta'ala ya kyauta. Saboda haka kai da baka da shi ka haƙura. Allah ta'ala yana cewa kar wannan abin ya ruɗe ka. Kwana nawa ne kana nan za ga kamar yadda ƙarunan nan jiya nan ya zo ike wannan, amma ina yake? Babu. Ina dukiyar tasa? Babu. Nawa aka yi da su? Ɗan siyasa nawa ne za ka cewa irin yadda yake kambamawa ya je ya tare a Abuja ɗin, ko a da ake tare a Lagos ne ko a ina, ya kasance sansan ba ma ruwansa da kuwa. Matansa ma irin na gargajiya duk ya sake, ya sake sababbi. Amma idan ya kasance ya gama wannan tenuwa ɗin kuma aka shiga zaɓe ba a ci ba, watan sai ya gan shi kai ka zo a kan mashin ɗinka kai na talaka, za ka sai ya gan shi kuma yana ta tsewa yana jiran a daidai tsawo. Ka dubi takalminsa, ka dubi rigar da ya sa, ka dubi hular da ke, sai ka tausaya masa. Gara kai sau dubu. Irin waɗannan suna nan da yawan gaske. Nawa ne wanda suke da mukami, idan ba mukamin sai kuma sai irin gidan ɗaurin aure za ka suna zuwa maula, suna buɗewa mutane ƙofar mota. To duk a kwantar da hankali, Allah ta'ala bai manta da kai ba, ba wai don saboda wani abu ne daban da ya fi ka ba Allah ya masa wannan, kai kuma ba wani abu ne kai wa Allah ya ji haushi ya hana ka ba. Kowanne akwai hikima. Kazzabat qablahum qaumu nuhi, kafin mutanen Makka ɗin nan, ai qaumu nuhin, mutanen annabi Nuhu sun ƙaryata shi. Wal ahzabu, da kuma jam'u jam'u, mutanen Annabi Salihu, mutanen annabi Hudu, mutanen Annabi Shu'aibu, duk wayannan duk sun ƙaryata manzanninsu. Su ne ahzabu waɗanda Allah ta'ala ce da aka jero su ya ce ulaikal Ahzab. To waɗannan su ne Ahzab da ake nufi. Wal ahzabu kuma su ma jama'a da suka zo min ba'adihim, bayan mutanen annabi Nuhu, tunda shine manzo na farko, su ma sun ƙaryata da manzanninsu. Muhammad kullu ummatin bi rasuliha liyakuzuhu, kowace al'umma zai ta yi ƙoƙarin ta kama annabin nata, ko ta kashe shi, ko ta yanka shi, ko ta ribace shi, ko ta ɗaure shi. Wajadalu bil batil, suka yi ta jayayya da abin da ya kasance na ƙarya ba na gaskiya ba, lidi don su kawar da alhaƙa, wato gaskiya, da wannan baɗil ɗin. Da ƙyale duk suka yi abin da suka ga dama, daga kawai fa akattuhum, na kama su, aka za azizun muqtadir. To wannan misali da ke irin wannan Ahzab din da irin halakarwa da aka yi musu. Kazzabar qablahum qaumun nuhin fa kazzabu abdana wa qalu majnunun wa zajjir. Suka ce annabi Nuhu mahaukaci ne. Wada arabu anni magalun fantasy, ya roki ubangijinsa Allah, kafiran nan sun fi ƙarfi na, fantasy, yanzu kuma sai ka shigo ka taimaka mu. Fa fatahana abwaaba sai bima'in munhamir, sai muka buɗe sama bima'in munhamir, ruwa mamako ya zo, shine ruwan tufana. Wa fajanlar uyan kuma wa faratan nur, kuma daga ƙasa ma ruwa ya fito.
Faltaqal ma'u, sai ruwan guda biyu suka haɗu. To su ma haka nan Allah ta'ala ya yi, wato ya yi musu irin azabar da ya yi musu. To su ne Ahzab. Fa kaifa kana iqab, to yaya uqubar da ne musu ta kasance? Fa kullan akazana bi zambi, kowanne ba a ƙyale shi, yayi kafincinsa ya sha ba, kowanne akwai irin azabar da aka yi masa. Fa minhum man kazal husaiha, daga ci akwai waɗanda tsawa ce kawai ita ta zama uqubarsu, ta zama ajalinsu. Wa minhum man sanna alai hasib, akwai wanda kuma iska muka tura musu. Wa minhum man kasabna bihi al-ard, daga ci akwai wanda kuma muka dilmiyar da shi a cikin ƙasa, irin su Ƙaruna. Wa minhum man agaraqana, akwai wanda kuma muka dilmiyar da su, wato irin Fir'auna kenan. Wa kazalika haqqat kalimatu rabbika, wa kazalika haka kamar irin yadda Allah ta'ala bai bar waɗannan kafirai da suka karyata annabawansu ba, kowanne ya halakar da shi da abin da ya dace a lokacin da ya dace, a yanayin kuma da ya dace, yadda ya ga dama. To haka nan kalimatu rabbika, ai azabar Ubangijinka wato take wajaba alal ladina kafaru, ga waɗanda suka yi kafirci kamar mutanen Makka da waɗanda za su zo bayansu. Wannan kalma ta azaba ɗin ita ce annahum ashabun nar, cewa su yan wuta ne. Me fassarar kalimatu rabbika? Shine annahum ashabun nar, su ne yan wuta. Ban san yaya lokacin eh to shi kina akwai dan saura ko? To mun ce akwai waɗannan sunaye waɗanda aka ciro su daga Hamim. Hamim ɗin tana da muhimmanci ƙwarai da gaske. Manzo sallallahu alaihi wasallam a wani yaƙi yakan ya saka Hamim ta zama ita ce shi'ar na wannan yaƙi ɗin. Idan an zo ana yin yaƙi, yaƙi za a gabza da abokan gaba ne. Abokan gaban nan ba kowa ne ya san kowa ba, kila ba a san juna ba. Kila wani lokacin za ka gamu da wani cikin duhu, cikin dare, za ka gamu da wani baka fahimce shi ba, baka gane shi ba. To wannan kalmar sirri, kamar akwai wani password da akan bayar, to shine za a raba shi tun da daddare a ɓoye, abokan gaba ba sani ba. Idan ka gamu da abokin gabarka yana so ya san kowaye, ka gaya mar wannan kalma, shikenan. To shine sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ce, to duk sanda za ku haɗu da juna ku ce hamin layun saro, hamim layun saro. To wannan shine shi'ar. Kalma ce wacce take muhimmiya ƙwarai da gaske. Hummal amr waja an nasaru fa alaina la yunsaruna, ya zo a cikin Hizbul Bahar. Wurin suna ganin hamin din sunan Allah ne subhanahu wata'ala. To daga cikin irin waɗannan sunayen akwai Alhayyu. Alhayyu wato sunaye na Allah raye, Alhayyul Qayyum, a cikin Qur'ani ma akwai shi. A ƙa'ida ta Idrisiya yana cewa ya hayyu hina la hayya min da yumumiyati mulkihi wa baqa'ihi. Wanda ya karanta shi 300,000 har abada ba zai cuta ba, ba zai rashin lafiya ba. Wannan mujarrabi ne sosai. Ba ruwanka duk cutocin nan da ake ta yi, musamman cutoci na annoba, manya-manyan cutoci ne muzumunai, cutoci ne wanda aka samu tangarɗa tsakanin gaba da gaba ko cutoci duk dai ba za ka yi ko ɗaya daga ciki. Amma kuma amma bi ni'amata rabbika fa haddis, in dai ban sani ba san nake yaro ba, to ni ma ina daga cikin waɗannan, amma ni ba wannan na karanta ba. Dan ba zan manta ba, an taɓa kai mu kotu wata mayya, an ce wai ta kama ni aka kai ta kotu, ina ganin ta ta zo ta tsallaka ni a nan Gaya daga yamma da gidan sarki, a nan layin yake, ita Amina. To sai kuma wanda ya rubuta fi ina in sini, wato a cikin mazubi irin na China, kamar dai me mazubin China akwai wanda suke cin abinci a ciki, shine kamar tangaran ne, amma yana da kima sosai da sosai. Da kwanakin baya a Ingila wata 'yar aiki ce ne haka tana tonon ƙasa kawai sai ta samo ɗaya daga cikin irinsa, wanda sai da aka sayar da shi dala Miliyan 86 ne da 176,000, saboda na tarihi ne, na zamanin wani sarki ne da aka yi na China, a zamanin sa ne aka yi wannan. To kamar wani abu ne na alfahari, saboda haka aka yi gasar sayansa. To idan ya kasance mutum aka rubuta a irin wannan tangaran ne, irin wannan wanda ake da wanda ake amfani da shi a oven ɗin nan, wanda ake yi da ƙasa, kamar dai yadda muke gina tukwanen nan, a yi tukunya, a yi talle, a yi tukunyar tuwo, a yi kwatanniya, a yi kasko, irin su bankin nan da ake yi da shi, su randa, da kuma irin tukwane waɗanda ake ado da su a gajiran wannan, duk ba za ku san wannan ba. To irin su ne ai kasko. Mu ma ba ai muna da kasko da wanda muke ɗaukar wuta da shi ko shi wannan da yake da dan uwan da can din ne shi ma. To irin su ne ai tukwane. A nan ga akwai ƙofar gabari, sana'a su kenan gina irin wayannan tukwane. To su sun sami ci gaba, sukan gyara shi, su lelaya shi, su gasa shi sosai, da ko an jefar da shi ba zai fashe ba, da shi suke cin abinci. To shine ma'ana dai wani abu wanda yake mai santsi, wanda idan aka yi rubutu ba zai sha ba, ba kamar allo ba, idan kace za ka yi rubutu da za'afaran ko da ma'al wardi to sai ya sha. To wanda ya sha kwana 3 kuma, amma fa za a wanke ne fa da sukarin Masar ba, shi ma dai ba zai wuce wannan rake da muke amfani da shi ba. Ya sha shi kwana 3, wato kenan da ruwan rake za a wanke, ya sha kwana 3, bari'a min mari, to zai warke daga cutarsa, kowace irin cuta ce, musamman wanda aka rubuta da irin wannan ka'ida ta Idrisiya ɗin nan, ya hayyu hina la hayya min da yamumiyati mulkihi wa baqa'ihi. Muka je kuma almuhyi, shi ya hada ga haɗin ga maɗin, wanda ya ji tsoron wani azzalimi, wani mai kama karya, ko ya ji tsoron wanda zai cuce shi, ko ya ji tsoron wani shaidani ko wani aljani, to sai ya karanta ya tofa, misali kamar a burodi ko a waina, adadinsa. Allah sa dai ban yi galabi a ciki ba. Wato kusan abu ne ya zo kusan ɗaya. Shi wancan abin nan ɗin, wancan tangaran, wanda mai kan suna yin kaman buta. Mu ma ba muna yin butar ƙasa ba, ana yin butar ƙasa, ana gina kuma abin da ake zuba gawayi, ana turaren wuta, ana yin balangada. Nan kuma duk ba wanda ya san balangada duk Kano, banda wannan daidai dai ke a zaune shi kaɗai a nan gurin ya san me. Yau ai ashe kai ma ka zauna a Fatas kuma. Eh, haka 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 ne. Eh, balangada wani kamar wato tukunyar ake ginawa, ake gina ta, amma ta zama tankar fanteka haka, ko ta zama kamar kwalla, irin yadda za a iya zuba kunu a tafi aje a sayar. Haka ake. Ni a wajen wannan na gani, ni a sunanta ma Dijare. Ita na ga tana zuba kunu a ciki, tana zuwa nan makaranta ta zauna tana sayarwa. Wata kanwarsa ce, uwa ɗaya uba ɗaya, kanwarsa ce, kanwar mu ce gaba ɗaya. To ita shi wancan abin da aka sayar ɗin a Ingila miliyan 86 ne da 176,000. Adadin almuhyi shi kuma 68. Idan za ka saka da al da alif da lam, to sai ya zama 99. To shi ne wanda idan ya ji tsoron wani wanda zai cuce shi ko tsoron wani aljini, ya rubuta a burodi ko a waina ya ci, to shi kenan Allah zai kare shi daga wannan abin da yake jin tsoro ɗin. Shi ko sunan almumitu shi ma ya fara da mani, wanda ya yawaita karantawa alhalin mutum ne wanda wato wani fanɗararre, wanda ko kuma yana so ya yi ibada, yana so ya yi karatu, yana so ya yi aiki na alheri, amma ya kasa. To idan yana yawan karanta almumitu, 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 to sai kasance kuma shi da kansa ya ji ba abin da yake so illa kawai ayyukan alhairi, illa biyayya ga Allah subhanahu wata'ala, illa kuma kyautatawa bayin Allah. Alhamidu shi ma da ha ya fara, wanda yake neman samun yabo, yake neman ya zama mai kyakkyawan hali, mai kyakkyawar tada, Mai kyawawan ayyuka wanda za a riƙa yabawa da kyawawan maganganu idan yayi a yaba. To shi mai al'arba'in al'idrisiya yana cewa ya hamidal fi'ali zalmanni ala jami'i kalqihi bilutufihi. Ko ka rubuta ko ka karanta shi ko ka yi amfani da shi haka tsurar sunar, ko kuma ka shigar da shi a wannan siga. Shi alhamidu din wanda ya dawo karantawa, wato zai samu dukiya, wato dukiyar la yumkinu dabatu, shi kansa ma ba zai san adadin dukiyar ba, wanda zai iya sani saboda yawan dukiyar, ba zai iya sanin adadin kowane ɓangare na abin da ya mallaka ba. Wala irin waɗannan abubuwa muna ba da su ne duba da irin wannan halin ake ciki, kuma duba ga mutane daga nesa, duk waɗanda kake ganin nan duk ba wani wanda da ci sai ɗan abin da ba a rasa ba nan nan, yawanci daga nesa suka taho. Sai mutum da zai taho nan an sani cewa ba da kafa mutum zai so ba, sai ya kashe kuɗi zai zo nan, ya koma ya kashe kuɗi. To ai ya kamata a ba shi wani abu wanda zai taimaka masa a zamansa na duniya da lahira. To shine muku muke sakawa da irin waɗannan ɗin. Wanda ya zo a gabansa aka yi wannan karatu ba zai zama daidai da wanda yake gida a kwance kawai ya ji ba. Kowanne idan zai samu daidai gwargwadon rabansa, amma wanda ya zo ya samu izinin mubasharatan to akwai bambanci. Kuma har yanzu ya zo da wannan siga, ya Mahamudu fala tabalugul awhamu kunha jalali sana'ihi wa izzihi wa majadihi. Ya Mahamudu fala tabalugul awhamu kunha jalali sana'i izzihi wa majadihi. Ya kai Mahamud, wato abin godewa Allah kenan. Babu wani irin tunani da wata riyawa wacce za ta iya ganowa haƙiƙanin girmanka, haƙiƙanin yabanka, haƙiƙanin buwayarka da haƙiƙanin kuma ƙarfin mulkinka. Wanda ya dawoma yana karanta wannan, yayi ta yi, yayi ta yi, in dai mutum zai ta yin wannan, to kullum yana ƙara kusanta ne zuwa ga Allah subhanahu wataala, har sai ma halitta ma gaba ɗaya ya zama ta fita daga zuciyarsa, baya ganta, har ma sai ya riƙa kyamar cuɗanya da mutane. To a daidai wannan lokacin sai ji kuma zai iya yin riyada, wato zai iya yin halwa. To zai yi halwa kamar ta kwana 45, a kowace rana yana karanta wannan suna gwargwadon yadda zai iya. To wanda yake yin wannan zai ta ci gaba ne, yana ta samun taraki, yana ta samun taraki har ya zuwa ya samu walittaka, babbar alwilaya al-kubra. Wallahu a'lam. Sai kuma ar-rahman, mun ce hamim ɗin nan akwai harafai na ar-rahman, a ce akwai harafai na ar-rahim, wanda yake shi amfaninsa shine shafewa duk wani abin ki wanda yake karantawa, wani abin ki ba zai same shi ba, ya riga ya kawar da shi. Wanda ya kasance yana karantawa ko wanda ya yi layarsa ya riƙe a tare da shi, zai karanta kafa 100 bayan sallah a cikin halwa, amma ko ya tattaro hankalinsa, kare da waɗansu abubuwa a waje su riƙa ɗaukewa hankalinsa, to zai fita daga cikin kowace irin gafala da mantuwa. Mutum zai zama to mai gafala, abubuwa baya kulawa da su, kai ka ce hankalinsa a wani gurin yake, ga abubuwan da zai yi su amfane shi ya kasa yi, ga abubuwan da ya kamata ya kula da su ya kasa, kila ko a makaranta yake, kila ko wata sana'a yake, ko wani abu, amma ya kasa kulawa. Kuma sannan duk abin da ya karanta ko abin da aka faɗa masa ya riƙa mantawa. To idan yi wannan, to zai kasance da mantuwar da wannan gafalar duka za su gushe, duk za su gushe daga cikin zuciyarsa. Akwai kuma ya rahamana kulli shay'in wa rahimihi, shi kuma ana rubutawa da za'afaran da almuski a gidan wanda ya kasance ɗabi'unsa munana ne, wanda ya kasance wato baya jituwa da jama'a, wani mai ƙeƙashashen zuciya wanda mu'amala da shi ba ta yi wa, wato wanda ake cewa mushkili haka. To in dai aka yi wannan ɗin, to halayensa za su canza. Wa ya zaharu fihi haya'u, kuma sai ya dawo mai kunya, ya dawo mai jin kai, ya dawo mai tausasawa, ya dawo kuma mai tawalu'u. Wani lokacin za ga mutane Mutanen kirki, yara ne a cikin gidansu ana yabansu saboda kyawawan halayensu, saboda kyawawan ɗabi'unsu, saboda sanin ya kamata. Sai a lokaci ɗaya sai a ga sun koma fitsararru, sun koma marasa jin magana, sun koma hatta iyayensu ma kamar sayi dokin doka suna mayar musu da magana. Ana samun wannan a wajen yara maza, ana samu a wajen mata. To wannan duk shaidanu ne suke irin wannan, suke saka su irin wannan. Waɗansu ce ƙawayensu ne, waɗansu ce abokansu ne. Saboda haka idan uba ya zo yana wa ɗansa faɗa, abokinsu, to dama a jikin wannan yaron ko yana, saboda haka sai su faɗa uban ko uwar da faɗa, ko idan wane ko idan wane ne, suna ƙoƙarin za su dake su. Saboda su wayannan aljanu su ba san irin ma'amalar da muke tsakaninmu da iyayenmu ba, ba san ɗa yana girmama iyayensa ba a namu society ɗin, a namu mujtama. Su ba san wannan ba. Su sun ɗauka kawai wani mutum ne kawai bare ya zo zai wa abokinsu faɗa, to wai sai su zo wai za su tare mar faɗa. Ba san kuma uwarsa ce fa, ubansa ne. Saboda idan an ga irin wannan, kar a riƙa ganin cewa yaran ne suke da wannan fitsarar. A'a, wani aljani ne ya shiga cikin jikinsu wai da niyyar wai zai kare musu faɗa. Kuma irin waɗannan aljanun ko miji ne sai su za su zaɓar su ce in wane ne ba na so, sai dai kawai a wane. Kuma aka ba da wane shi ma su ce ba sa so, aka sake ba da wane su ce ba sa so, ba za su bari a yi auren ba. In wata hulɗa ce ma haka, su ce sai dai kaza, sai dai kaza. To irin wannan shine sai mutum ya canza ya koma na kirki. In muka ɗauki arrahimu, shi kuma taushin zuciya yake ƙarawa da tausayi ga halittu. Wato mutum zai riƙa tausasawa, yana tausayawa halittar Allah. Wanda ya dawoma yana karanta kullum kafa 100, to haka za ta zama a tare da shi, ya zama mai tausayi. Idan da mai ƙeƙashewar zuciya ne, ya zama yanzu ko mai tausayi. Wanda yake jin tsoron faɗawa cikin wani abinki, mutum zai zama cewa akwai wani abu da yake jin tsoro, ko tafiyan nan da zai kar wani abu ya faru, ko mu'amala da wani za mu kar wani abu ya faru wanda ba na so, ko auren nan da za a yi, in dai kana jin tsoron wani abu wanda baka san kan abin ba, kar ka je ka fada a abinki, ko wani business za a kulla, ko wani abu za a kulla, amma kana jin tsoro kar ya kasance baka san ƙarshen abin nan ba. To abin da za ka yi, Allah ta'ala ya kare ka daga wannan abu da kake jin tsoro, shine a kullum sai ka karanta Ar-Rahim tare da Ar-Rahman din, ko kuma kai laya da su ka sa a jikinka. Mun dai sha faɗar hujjoji na laya da sha rubutu, ba sai mun je muna ta maimaita kullum. Ya rahima kulli sarikin wa makarubin wa gayatihi wa gayatahu wa ma'azahu. To shi ma wannan ɗin dai na rahimu ɗin ne, yadda shi al-Imam As-Suhrawardi wato ya shigar da shi a cikin irin wannan siga. Idan aka rubuta aka wanke da ruwa aka zuba a ƙarƙashin ko a gindin wata bishiya, to ‘ya'yanta za ta yi ‘ya'ya da yawa kuma masu albarka. To wani abu kuma shi ma zan fa, amma ina kai da kawo ne. Amma dai wanda kuma ya shiga ya sha wannan ruwa, kai ba ka rubuta da nufin cewar za ka zuba bishiya ba, to in ka rage wani ya zo ya sha, kamar kana neman wata budurwa haka, in ka je gidan a ce ba ta nan, a ce bacci take, a ce ta tafi unguwa ita da uwarta. In ka ce ai zanzan, a ce ai a can za su kwana. Ba ce ai ta tafi gidan kawarta, to an je gidan. To irin wannan, to tana shan wannan ruwan ba sai ga yadda ka san inuwarka tana binka, to haka kuma za ta dawo taitai ta binka. Duk wanda ya sha wannan to kuma zai ta wato ɗoki da shauki na wanda ya rubuta. To da kaga lalle sai a yi takatsantsan ko lalle ya kasance kamar irin yadda su ma malaman suka faɗa kawai shine wa kazalika in kataba ma'ahu ismu talib wal matlub, rubuta sunan kai da kake nema da wanda kake nema din ya tsoka ko ima biyayya da sunan mai, to zai zama wato ya ɗimauta, ya zama ba yadda za a yi. Kamar yadda yake a cikin kundayen za ga cewa akwai abubuwan da za ka yi Ya zama budurwa ta zama cewa ba za ta iya zama ba, ba za ta iya tsayuwa ba, ba za ta iya cin abinci ba, ba ta iya zuwa banɗaki ba, ba ta iya bacci ba, ba ta iya, dole sai ta zo. To irin su wannan. Amma ya ce in kana wajahan ya juzu fi zalika, amma fa sai in ya halatta a shari'a. In bai halatta ba to akasi ne, wataƙila sai ya zama kai ne za ka je kana binta in ba ta hanyar halal ba ne. In muka ɗauki kuma almaliku, wannan kuma shi kuma yakan zama tacewa zuwa, to yakan tsarkake zuciya da kuma samun wadata da kuma samun shugabanci da waɗansu dai abubuwa irinsu irinsu fa da yawa, ba tsaya za a yi ta zane-zane ba. Wanda ya kasance yake karantawa lokacin karyawar rana kullum ƙafa 100, zuciyarsa za ta zama tsarkakekkiya, kuma duk wani abu gurɓatacce a zuciyarsa duk zai gushe. Wanda ko ya karanta lokacin ya zama wato bayan hudowar alfijir ƙafa 121, shi kuma Allah ta'ala zai wadata shi cikin falalarsa, ko dai da wa'yansu asaba, ya samu dukiya, ya samu wadata saboda wa'yansu abubuwa, ko kuma saboda wa'yansu abawa, ko kila waɗansu abubuwa ya karanta, ko waɗansu abubuwa daban waɗanda suka zame masa sanadiyya wacce take a tare shi. Sababi ya kasance ba zato ba tsammani ka samu wannan dukiya ɗin, ko kuma da wani abu wanda zai kasance a cikin zuciyarka, wanda kai za ka riya ka tattauna a zuciyarka, ka tsara yadda za ka ƙulla wata sana'a ko za ka ƙulla wani business ko wani aiki, kuma sai Allah ya wuce gaba, sai ga kawai ka zama biloniya kan wannan. To sannan kuma shi yake cewa ya tamu fala tasiful alsinu kulla Jalalain mulkihi wa izzihi. Ya cikakke, wato Allah ta'ala kenan, babu ba da za a yi harsuna harasa na mutane da aljanu da kowa su iya kwatantawa ko su wasafa girman mulkinka da buwayarka, girman mulkinsa da buwayarsa. Wanda ya karanta shi kullum 25 kwana 12 a jere, kuma ba shi da kullum kowa a zuciyarsa, kuma sannan baya shakkar wannan abin da yake karantawa, ko shakkar matsayin Allah ɗin, ko kuma kokanto akan abin da yake nema a wajen Allah. A tathul a'malu, to sai ayyuka su zo masa. Lokacin da ake ta fama da rashin aiki, to ba aiki ɗaya ba, al'amal. Da hanyar larabci da an ce al'amal mai kenan? To a istilahi wanda ake da kasan kalma ce gashi an santa, amma kuma akwai istilahi da ake amfani da shi. Ba san ko akwai wanda ya sani. Al'amal shine business. In ka ji an ce rajul a'amal, duk kowane balarabe in dai zai ce businessman, to sai ce rajul a'amal, business man kenan. To a'amal business, to sai business wato yayi ta zuwa maka. Atadul a'amalu wattaraqi fil manasibi, kuma kai ta hawa kan mukamai, ai ta yi ma promotion, da an naɗa ka wannan a sake naɗa ka wancan, da an naɗa ka wannan a sake naɗa ka wannan, kai ma ka zama kaman zanna. Da kana zanna, yanzu kuma an naɗa ka makaman gado da masu. To mewa a baɗi kuma sai ka ji an naɗa shi wani, a baɗi wajen gaji an naɗa shi wani. To taraki kenan, kana wannan ka koma wannan, kana wannan ka koma wannan. Lallai mutanen yanzu, mutanen Najeriya, mutanen wannan ɓangare, musamman a wannan yanayi, ya kamata su jarraba irin waɗannan abubuwa, ba da sunan jarrabawa ba, a'a su yi, babu wani kokonto a ciki. Kar mutum ya ce zai shakka ko zai kokonto, wannan ce take sawa ba a samun biyan bukatoci kamar yadda ake so. Kuma sannan bayan ya samu waɗannan ayyuka da wannan ɗaukaka da zai samu kan gufi, daga wannan sai wannan, daga wannan sai wannan, kuma wasaluha amruhu, kuma lamarinsa kuma yayi kyau. Duk matsayin da ya hau sai ya ji daɗin wannan matsayin, kuma an amfani da shi, shi ya amfanar.
Kuma sannan babu yadda za a yi wani abu wanda zai jawo masa wata masifa ko wani bala'i, ballantana ma a ce ya jawo masa azaba ko wata uquba a cikin wuta ta jahannama. Irin yadda man anfaqa min malin haramin jumi'a zalika kulluhu wa ulqiya fin nar, wanda duk zai ce zai ciyar da dukiya amma ta haramun ce, to ana ta yin kiyama da shi da dukiya sai a tattara su gaba ɗaya a jefa su a wuta. To shi irin wannan ɗaukakar da irin wannan dukiyar ba za ta jawo masa irin wannan ba. Wanda a kullum yake karanta shi 99 kuwa, to Allah ta'ala zai arzuta da ilmukan nan guda biyu: ilimi, ordinary ilimi kamar wanda mutane suke, da kuma ma'arifa, science. Don an ce al'ulum to ana nufin science ne. To ma'arifa kuma sanin Allah, sanin abubuwan da suke a baɗini. Duk wannan duka istilahi ne haka na zamani. Za ka kalma ce ga yadda ake amfani da ita, sai ga kuma ga yadda ake amfani da ita. So daga idan mun zo irin wannan kalmar na kan ce to a zamani yanzu ana ce da ma'anar ta kaza ce. Shi yasa ko da yaushe kar ka yadda ka ce za ka kwaikwayi wani har sai ka san meye istilahinsa, meye terms ɗinsa, meye terminology ɗinsa. In ba haka ba za ka faɗi ba nauyi. Duk wani a ce wani zai zo wai ya kwaikwayi shi alaramma ne, to sai gwani Malam Hassan kawai ya saurare shi ji yana buɗe bakinsa ko yana zai gane sam bai san menene ake kira da alaramma ba. To haka duk yan wasan kwaikwayon nan haka su wai ba za su tsaya wai su laƙanci wannan abin da suke so su kwaikwaya ɗin ba, su zauna da mai irin wannan ko da awa ɗaya ne su yi masa tambayoyi mana, amma ba za su yi ba. Tun da ake kwaikwayon malami har yanzu ban ga an kwaikwayi malami ɗaya a duniya ba. Tun da ake kwaikwayon alƙali ban taɓa ganin sun yi shari'a shari'a ba har yanzu, da yadda alƙalin yake da yadda lauyoyi suke. Prosecutor ma za ga babu, IPO, investigation officer, babu, FIR ban taɓa gani ba da ɗan sanda ya karanto FIR. Idan kuma civil ɗin ne shi ma haka, wai a ce wai civil ne amma kuma shari'a za a yi ta criminal, kuma criminal ɗin ma kuma kamar wato kotu ne irin na musulunci misali. Ko sai ga ma an zo ana shigowa da lauyoyi har da irin abin nan akan su. Duk irin wannan ba a wannan. A shari'ar musulunci babu inda aka ce in dai shari'a, in dai akan aure ne, in dai akan gado ne, in dai akan reno ne, babu inda aka ce alkali ya ɗaure, babu. Amma sai gani mutane suna zuwa shari'a tsakanin miji da mata, wai sai a ɗaure shi saboda wani abu da alƙalin ya hango. Za a iya ɗaurewa idan ya kasance ya yi wani laifin wanda ba cin shari'a ke ba, kamar contempt of court. Shari'ar aure shi amma kuma an kira shi bai zo ba, an sa ya kiransa bai zo, an sa ya ki zuwa, ai sai a kamo shi. To a wannan din ma shi ma ba alƙali wannan shi zai shari'a, sai dai a baiwa 'yan sanda su yi binciken me ya hana shi zuwa, a zo a gabatar. Don haka ba sa yin wannan duka. Ni dai duk wani abu da na sani, ni na san wannan, to ba a taba kwaikwaya ta daidai ba. To yadda ake yin wasiƙa na biyar, warware an Ja'far Sadiq radiyallahu anhu, an samo daga Ja'far Sadiq yadda a tabbata a gare shi, annahu qala, shine wanda ya ce man kana lahu haja, wanda buƙata ta kasance gare shi, wanda yake da wata buƙata. Sau da akwai abin da yasa alhamdulahi babu aƙidar wanda ba mu sani ba a duniya, mun babu wani islahi na wanda ba mu sani ba. Shi Ja'far Sadiq a yanzu ba a ce da shi radiyallahu anhu, sai dai ka ce alayhi salam. Can inda na ciro ba su ce ma radiyallahu, haka kawai suka faɗi sunansa. Ni ne ne ce radiyallahu anhu. Wannan ka'ida ce ta Ahlus sunna wal jama'a, duk duniya, duk musulmin duniya haka suke, in banda wani ɓangare guda ɗaya shi ke ganin ya kamata a ce alaihi salam. Shi ne ce man kanat lahu haja ila Allah muhimma, wanda yake da wata buƙata muhimmiya zuwa ga Allah subhanahu wataala, sai ya rubuta a takarda. Me zai rubuta? Bismillahir rahmanir rahim, min al-abd zalil ila ar-rabbil jalil, daga bawa wanda ya kasance kaskancacce, makassanci, na faɗa daidai kuwa, zuwa Ubangiji wanda ya kasance aljalil, wato maɗaukaki. Rabbi inni masaniyar durru, ya Allah, kunci, wahala, talauci, baƙin ciki, damuwa ta shafe ni.
Wa anta arham, alhalin kuma kai ne fa wanda yafi kowa rahama, kai ne kafa duk mai rahamar ma rahama. Yace to sai ya je ya jefa wannan takarda a cikin ruwa mai gudu. A sanda yake jefawar, to sai ce ilahi, ya Ubangiji na, bi Muhammadin, saboda darajar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa alihi tayyibin, da alayansa tsarkaka, wa sahabihil murtadain, da kuma sahabansa yardaddu. Wannan haka Allah ya gaya musu a cikin suratul Tauba cewa radiyallahu anhu wa radu an, ya faɗa haka. Aqid hajati, ka biya bukatata, ko iqdi hajati, ka biya bukatata, ya akramal akramin, ya wanda yafi masu ƙarancin makaramci. Bukatata ko ita ce kaza da kaza, duk sai ka faɗa. Ita ba rubuta za ka yi ba, sanda kake sa wannan takardar za ka faɗa. Fa innaha tuqda, ita wannan buƙatar koma wace iri ce, lalle za ta biya bi idnillahi ta'ala. Da dama wannan a wa'ancan shekarun da wato abin takaicin shi ne waɗansu nan wanda suke zaune ba san an yi wacce rigimar ba ta maganar rubutawa Allah wasiƙa ɗin nan ba, da wadan waɗansu kila sannan shekarun su 5, waɗansu kila shekarun su 3, wani kila shekararsa 1 a duniya. To abin ya kai wajen shekara 15 ko wani, to saboda ai ko ɗan shekara 10 ma ba zai gane ba. To kamata ya ce duk an yi wa'annan tun a wancan lokacin, muka ƙyale su dai fi khawrihim yal'abu ko kuma ya amahuna, suka yi tafa gauniyarsu har tsawon waɗannan shekaru, har yanzu ba a samu wani mai insafi mai adalci wanda zai ce ai kwa abin nan fa da aka faɗa gaskiya jama'a haka yake, lalle za a iya rubuta Allah wasiƙa. A ba a samu ba, in banda wanda muka faɗa na Sheikh Malam Abdul Jabbar. Kuma har yanzu akan bakansu suke. Duk sanda aka yi tarurruka sai ka ji an ce ai ni tunda na rubuta wa Allah wasiƙa, ko fa wani abu yanzu a yi ko da muƙami ne, a wannan ai ba za a yi tunda ya rubuta wa Allah wasiƙa, ai ya ce za a rubuta wa Allah wasiƙa. Shari'a ma wannan fa da yake abin ba a hannunsa ba ne, su suke wato ma a tuɓe daga shari'a, ai tunda na yi shari'ar aljanu. Jifa abin da annabi yayi, abin da Annabi Isa yayi. Ai da to ai Allah ta'ala da dama ai ya faɗa a cikin suratul Ahqafi, wa qala allazina kafaru lil ladzina amanu law kana khairan ma sabaquna ilai. Wannan aya kai ka ce zaka je kaman yanzu aka saukar da akan wannan kes din namu. Sai kafirai na wancan ɓangaren suka ce da muminai law kana khairan, yo ai da alheri ne, ma sabaquna ilai, ba za a ce su za su riga ba. Suna wato da kaman a ce haka ɗin ne gaskiya ne rubutawa Allah wasiƙa gaskiya, ai da ba da su za su riga faɗa. To amma to me yasa suka faɗa ka Allah ce a saurara man ku ji, wa idh lam yahtadu bihi, wai duk wani abu wanda su ba su gano shi ba, wai duk abin da ba su gane ba, fa sai yaquluna hadha ifkun qadim, sai sun ce daga wannan ai ƙage ne, ƙarya ce da daddiya, dama an saba yi. Wannan ita ce siffarsu. Duk abin da ya kasance ba daga bakinsu ba ne, ƙarya ce, kafirci ne, bidi'a ne, shirka ne. Abin da ya zo a bakinsu kuwa ko da ta'assi ko koyi ne da Namarudu, to wannan shi ne sunna, shi ne daidai a yadda suke kenan. To idan kuwa ya kasance har aka fara faɗa, to duk hanyar da za su bi su ce ƙarya ne, to sai sun bi. In hadisi ne su ce mai na ai bai inganta ba, to ai sai a kawo mana hadisi. Ni ina neman hadisin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ce wannan hadisi na ne ingantacce. To a samu wanda ya ce wannan hadisi na mai rauni. To ya zama a ce hadisi ingantacce, a ce hadisi mai rauni ko mawdu'i, wannan bid'a ce. Annabi bai faɗa ba, sahabbai ba su faɗa ba. Maganar ma fa sai fa da aka shekara 100 tukunna fa bayan annabin ya yi wafati da shekara 100, sannan ma aka fara yaya ma za a yi ne hadisan nan a tattara su. Daga sannan ne fa aka fara laliban wannan hadisin, wanda ma sunan za a bashi, wannan sunan za a bashi. Wannan kenan shine Ja'far Sadiq. Idan baka san waye Ja'far Sadiq ba, kafin wannan hayaniya ta faru ta wannan suna wannan ɓangare, wannan suna wannan ɓangare, shine faqihi na farko, don ku saboda shine malami na Abu Hanifa mai mazhabar Hanafiya.
Shi ku Abu Hanifa shine malamin Imam Malik. Saboda haka idan kana mazhabar Malikiya, to kana yin mazhabar Ja'afariya. In kaji ana cewa Ja'afariya, to wannan shine Jafar Sadiq kenan. To shine matsayinsa. Kuma waye fitar da wannan? Imamul Yafi. A nan kuma a kusa kusa, shi kuma wannan amana ta ilimi, daga ina aka samo shi? Shi kuma wannan akwai littafi Igasatul Mazalum, yana hannun fa kowa fa, littafin yana hannun kowa. Inda zaka je yanzu kasuwar Kurmi kace ina son Igasatul Mazalum, to nan sai a kashe ka da littafi. Dan ku so in aka yi ta zuba ma shi aka, aka yi ta zuba ma shi aka, baka san sanda zaka daina numfashi baka mutu, saboda yawan littafin, saboda yawan amfani da ake da Igasatul Mazalum. Igasatul Mazalum Kashif Asrar Ulum na Abdul Fattah Asayid At-Tuki, wa mawallafi na littattafai da yawa. Yakan yi wallafa ɓangaren abin da ya shafi ilimin taurari da sauran ilimin muka, kuma yakan zo ya yi wallafa normal kamar yadda kowanne malami na shari'a zai zo yi wallafa, shi ma yakan yi haka. Saboda haka shafi na 87, kuma Almakataba Ash-Sha'abiyya ita ce wacce ta buga littafin a Beirut, Lubnan. Shi mai littafin nan na Annawadir Alƙailubi, wato littafin gaba ɗaya, ko da shi mai wallafan littafi yakan so ya zaɓo wani abu da zai cika littafin don ya samu husnul kitab, don saboda yana ƙaunar inda ya sa wannan, to yana ganin cewa ya rufe littafin da kyakkyawan abu. In wancan mummuna ne, to ga kyakkyawa, innal hasanati yuzhibuna sayyi'at. To abu na ƙarshe, kalmar ta ƙarshe a wannan littafin shine: an nuna mini a cikin bacci kuma na jarraba ya inganta, shine idan wani mutum ya zalunce ka, irin wannan da ake tura motar fa nake fakatub, sai ka rubuta yi warka a cikin takarda, sai ka samu takarda kamar mai wannan kusurwa huɗu. Surar abin da za ka rubuta kamar alhuda huda ne, kamar hud din na farko din, hud da ha babba da dal, sai ka rubuta daga nan sama, a rubuta daga nan sama, ha babba da dal daga nan, ha babba da dal a nan, ha babba da nan, wato a kusurwa huɗu ko dama da hagu da sama da ƙasa. Akwai dai aljibalu hadda ko yawa wata kirrul jibalu ba, to sai duwatsu duk sai ko ta kirru sai su faɗo haddan. Wato wannan magana ce wacce su kafirai suka yi wanda suke ce Allah yana da ɗa. Magana ce wacce ta yi kusa, wato tsaura ƙirin a ce sama ta faɗo a ƙasa, duwar watsi kuma duk sun ruguje gaba ɗaya sun faɗi saboda girman magana. To wannan kalmar ta da ha da dal ɗin, ai wannan ake nufi hadda, ba ha ƙarami ba ne, ha babba ne. To wato kana so ne Allah ya yi kamar yadda Allah ta'ala zai wa dutse ɗin nan ya rikirkito ɗin nan, to shi ma abokin gaban naka wanda ya zalunce ka shi ma ya zama haka. Shi yasa aka rubuta wannan hadda hadda ɗin, kar ka ɗauka ko wata kalma ce daban. To shine zaka rubuta kowane ɓangare, kuma sai ka zo ƙarƙashin kowanne hada dal ɗin wannan ha babba da dal ɗin, kuma sai ka rubuta wannan lafazin: Allahumma ahadir wamhu zalima li abdika fulani bin fulani. Kana ce ya Allah ka zubar, wato ahadir kamar wato ka zubar da jini, wamhu kuma ka shafe, bayan ya mutu kuma zaluncin da ya kuma kila ya cuce ka a wani abu ya cuce ka, to wannan abin shi kuma ya gushe, kar a sami irin zaluncin a tare da kai. Ga bawanka wanda aka zalunci shine wane dan wane, allazi kana sababan li ijadi, wanda shine ya kasance dalili na cutarwa da shi. Ya rabba ibadihi, ya ubangijin bayinsa. Haka za ka rubuta a ƙarƙashin wannan da a ƙarƙashin nan da a ƙarƙashin nan da a ƙarƙashin nan. Sannan bayan wannan kuma ita takarda sai ka tsaga ta gida biyu, to ka gama da shi kenan. Sai ka je sai ka jefa a cikin teku. Don idan an ce albahar, teku ake nufi. In an ce annahar, shine wani kamar irin tekunan mu, yan rafunan mu ɗin nan. To sai ka jefa a ciki. Tara ajaban, wato zaka ga abin mamaki. Wallahu a'lam. Tamat Nawadir Qailubi, a nan ne Nawadir na Alqailubi wato shi ma ya gama. Shafi na 241. Kuma daman a jiya mun faɗi inda aka buga littafin, takaitaccen tarihi na shi mawallafin littafin. Ga sunan dai duk waɗanda ɗin nan aka ɗauko duk an jarraba ne, duk mujarrabai ne, mujarrabi ne. So da gashi nan makamai ne, dama addu'a makami ce ta mumini. To gashi nan ta isa hannunku. Muna fata Allah subhanahu wataala ya biya mana bukatunmu, kuma duk waɗanda suke zaluntar bayin Allah, Allah ka karɓi hakkinsu daga wajensu.
Ba su isa komai ba. Kai ne wanda kake da komai. Nasiyatu kulli dabba biyadi, hannun kowa da kwanyar kowa da makasar kowa a hannunka take. Ya rabbal alamin. Rabbana amanna bima anzalta wa tawaffana ma ashina. Allahumma tammam ma tammamta ma wa ma an'amta fala tuslifu wa ma satarta fala tahtiku wa ma alimta lana faghfir lana birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
La ilaha illallah, la ilaha illallah.
Mun fara mana. To Allah ya samu dace.